أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatu cikin littafi mai albarka, littafin da yake karantar da mu makamar sanin addini da ibada. Muna wato ainihin a bayani akan abin da ya shafi abubuwan da baligi ya kamata ya guje su, kar ya aikata su, haramun ne. Malam ya ce wa ya harumu alaihi alkadhibu wal ghiba. Wancan satin malam ya mana bayani akan ya haramta a gare shi wato yayi karya da kuma ghiba, ya rada, ya yi garin rada, wannan mimatu da kuma wato ainihin a annamimanci, haɗa wuri, wal kibru da girman kai, wal ujubu da jiji da kai. To wannan satin, kamar da muka fara wancan satin, muna bayani akan abubuwa guda bibbiyu ko ɗaya bayan ɗaya gwargwadon iko, kasancewar waɗannan abubuwa ne wanda ya kamata mu fahimce su daki-daki don mu kiyaye su. A cikin wato ainihin a fassara na ko sharhi na Hallul Masail, malam yake cewa ita annamimanci fahiya kashfu ma yukrahu kashfuhu, mutum ya yaye abinda ba a so ya yaye shi, abinda yake an yi shi a sirrance, abinda yake an yi shi ba a so wasu su sani na sirri, ko da ya shafi al'amari ne na wani mutum ko na wani jama'a, sai mutum ya je riƙa ya haɗa shi a tsakanin mutane, shine wato annamimatu. Ya riƙa ya haɗa su don ya haɗa faɗa ko kuma don ya haɗa wato rashin zaman lafiya. Shi mala ya ce wa sawa'un a karihahul manqul anhu wal manqulu ilaihi, daidai ne kasancewar wannan yaɗawar wanda aka cirato daga gare shi maganar baya so, ko wanda aka kai mai ko baya so maganar, duka bai dace ba. Saboda haka faɗan sirrin wani zuwa ga wani, ko da yana so ko da baya so, bai halasta ba, saboda an kyamaci hakan. Au karihahu thalithu wa hiya ifsha, koko na ukun da aka yi maganar baya so a kai, wato an yi magana ne tsakanin mutum ɗaya da biyu suka yi magana su ta sirri, sai a ɗauka a kai wa na uku. To wannan na uku da aka kai mai shine ifsha, yaɗa sirri da ke tsakanin mutane. Ifsha'u sirri wa hataki sirr, da yayi abin da yake tsakanin sirri bainan nasu, tsakanin mutane. Amma yukrahu kashfuhu, akan abin da suka kyamaci a wato ainihin a yaɗa shi ko a bayyana shi wa jama'a. Saboda haka shine ake nufi da annabimanci. Qala Allah ta'ala, ga aya nan Allah ɗauke sarki yana cewa wala tuti kulla hallafin, kada ka yi da'a wa dukkan wani mai yawan rantsuwa, mahinun kuma walakancacce, hammazin, sa'annan mai yawar wato ainihin kewayewa tsakanin mutane da maganganu, masha'in, mai yawar yaɗa sirri tsakanin mutane, masha'in binamin, mai yawan yaɗa annabimanci tsakanin mutane, mai yawan fayyacewa mutane abubuwan da yake ba a so a faɗe su, kuma manna'in lil khairi, mai hana yin alkhairi, mu'tadin, mai taurin kai, mai fajirci, kuma athim, sa'annan mai yawan yin sabo. Saboda haka wannan aya gaba ɗaya kacokar ɗinta tana mana bayani ne akan kasancewar mutum mai annamimanci da halayyarsa. Guje shi, shi yana yawan rantsuwa bisa karya ko gaskiya, mafiya yawa rantsuwa don a yarda da shi. Mahinun, kuma shi walakancacce ne, hammazin, kuma shi ya kasance Yana ɗaukan abubuwan da ke tsakanin mutane yana kaiwa, masha'in binamim, kuma mai ainihin wato yaɗa annabimanci tsakanin mutane. Wannan ɗabi'a ce na mutane marasa wato ainihin kara'imul akhlaq, na marasa wato ainihin halayya maɗaukakiya. Allah ya tsare mu. Saboda haka annabimanci, haɗa wuri don a samu wato rikici ko don a yaye wani sirri da ke ƙarƙashin ƙasa, ba kyau, bai dace ba. Allah ya sa mu gane, mu gyara, mu riƙa riƙe sirrin 'yan uwanmu, kuma mu tabbatar da cewa abin da za mu faɗi ga wani ya kawo ko ya janyo zaman lafiya, ba ya janyo wato ainihin rikici ko faɗa ko rashin fahimta ko rashin sa ko wato ainihin saɓani ba. Duk abin da za mu yi, mu kasance mu yi shi ne don wato ainihin haɗa kawukan mutane, haɗa kawunan wato ainihin 'yan uwan musulmi, da kuma tabbatar da zaman lafiya tsakaninsu. Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Fil hadith, ya zo cikin hadisi, manzon Allah ɗauki sarki, manzon Allah wanda siyar da amincin Allah suka tabbata a gare shi yana cewa: la yadkhulul jannata namam. Duk mai annabimanci ba zai shiga aljanna ba, ba shi ba aljanna, tsakaninsu da aljanna an raba. Saboda haka wannan hadisi yana ƙarfafa wato ainihin waccan ayar da Allah ya ce wato masha'in binamim, mai yawan yaɗa annabimanci.